Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a wannan safiyar tare da ni wurin gabatar da wannan shirin Shu'aibu Mungadi ne, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan talabijin na NTA, da Umar El Faruk Ahmed, ma'aikaci a gidan rediyon Vision FM da ke Abuja. Sunana Umar Faruk Musa. Kamar da muka yi muku alkawari a kashi na farko na wannan shirin na Idon Mikiya, mun ce za mu taɓo maganar fyaɗe wadda hukumomi yanzu suka raja a kai, kuma ake ta samun ƙarin haske da bayanai da koke-koke daga al'umma, musamman a kafofi na yaɗa zumunci, wato social media, inda ake nuna hotuna da irin ɓarnar da masu fyaɗe suke yi wa al'umma a Najeriya, kuma yana kawo tangarɗa akan manufofi na zumunci. Bayanan da muke gani suna fitowa kwanan nan, kamar yadda Safeto Janar 'yan sandan Najeriya Adamu Muhammad yake bayyanawa a fadar shugaban ƙasa, ya ce matsaloli ne suka shafi akwai su da yawa a cikin zumunci amma ba a faɗa. Akwai kuma masu tsafe-tsafe da masu neman duniya duk da sunan aikata irin wannan mugun aiki. To abin da ya fita da hankali a yanzu shine matsalar da ke faruwa a cikin gida, cikin 'yan uwa, cikin iyali, wanda ya shafi manya da ƙanana, maza da mata ba su tsira ba, musamman ƙananan yara mata da suke da shekaru ƙasa da 8 ko 6 suna fuskantar irin wannan mummunan aiki. Malam Nasiru, ka karanci abubuwa da yawa da suka shafi maganar fyaɗen nan. Mun ma yi sharhi a kwanan baya dangane da bazuwar shi da kuma ƙazantar da irin na wato cikas ko tabon da yake haifarwa akan waɗanda aka yi wa maza ko mata. Wani ƙarin haske za ka iya yi irin yadda ɓarnar da ke ta ƙara bayyana take ƙazanta a cikin al'umma?
Wato abin ya zama kamar abin mamaki ne ma, kuma abin takaici. Saboda me? Saboda akwai inda aka ce yarinya 'yar wata 3 an mata fyaɗe a ɗakin a gyatumarta. To wannan abun yana da tashin hankali ainun, wanda kamar yadda ka faɗa a matashiyar shirin nan, in dai ba tsafi ba ne ko wani abu, to ban ga yadda za a yi mutum ya shiga cikin irin wannan abun a ce an kama mutum yana irin wannan abun ba. Kuma dukkan wannan abun, kamar yadda muka faɗa a wancan karan, saboda babu wani hukunci mai tsanani da ake wa mutanen nan da suka yi fyaɗe. To ya kamata gwamnati da majalisa a haɗu a ga yadda za a yi a fito da wasu dokoki masu ƙarfi waɗanda kai ya kamata a ce an yanke hukuncin kisa ga irin waɗannan mutane da suke kuntuka irin wannan ta'annati. Amma wani abu kuma da yake firgita mutane shine sai a kama mutum ya yi wannan, da an je kotu ko kuma gaban 'yan sanda sai ka ga an saki mutumin nan. Saboda haka akwai buƙata, saboda yadda abin nan ya ƙamari yanzu, ko da kotu ce ta musamman, ya kamata gwamnati ta tunanin fito da wasu kotuna na musamman domin kada a riƙa jinkirta irin shari'ar da ta shafi wannan harka ta fyaɗe ba.
Malamin Gadi, mun gana da Hajiya Saudatu Mahadi, shugaban ƙungiyar kare haƙƙoƙin mata ta Najeriya, wadda ta shigo a shirin nan na gidan talabijin na Farin Wata da ma gidan rediyon Vision FM, wato Ina Muka Dosa, inda ta ba da bayani cikakku game da bala'in da ke tattare da fyaɗe da irin abun da ya sanya ake ta samun matsaloli gurin yaƙar wannan matsala. Gaba-gaba a cikinta tana cewar rashin jami'an tsaro na 'yan sanda da ke iya yin binciken nan na fi sabilillahi, da rashin ba su horo domin su san irin yadda ake binciken Domin idan aka je a gaban alkali a yi nasarar wato gabatar da shari'a ko ƙara mai ƙarfi da za a iya hukunci. A taɓo likitoci da malaman asibitoci, a can ma ana irin wannan badakalar, inda su ma sai su ba da rahoto na ƙarya ko su ƙi ba da tabbataccen bayanai wanda shi ne 'yan sanda za su yi amfani da shi su haɗa da bincikensu su gabatar wa alƙali, alƙali ya yanke hukunci. Can ma sama waɗansu alƙalan bargurbi ne, ana zuwa a yi ba su na goro domin su yi sassauci mai sauƙi ko ma su kwanta akan maganar zancen na ya lalace, ko ma a yi amfani da masu faɗa a ji cikin al'umma, manyan gwamnoni ko sarakunan gargajiya ko manyan malaman addini, ana zargin ana bi ta hannunsu domin a lalata magana, a baiwa iyaye haƙuri, domin su kuma iyaye waɗansu suna biyewa wai domin kada a ɓata sunan yarsu ko da ta girma da dai sauransu. Shin anya idan ba waɗannan abubuwa guda biyar ko shida aka getta su da gaske ba, matsalar za ta iya kau?
Ya zama wajibi a gyara ga harkokin dokoki, musamman dokokin da ke binciken harkar fyaɗe. Na ji wannan shiri da ita Hajiya Saratu Mahdi ta yi, tana cewa kuskure na farko da aka samu wajen doka shine wato ƙoƙarin yin shari'ar fyaɗe kamar yadda ake shari'ar zina. Shari'ar zina ana yin ta ne kawai a shari'ar musulunci. Shari'ar fyaɗe kuwa kowane duk da ƙasar da babu addini ana yin, an yarda da cewa fyaɗe laifi ne. Saboda haka idan aka tashi kar a kamanta waɗannan shari'u ko wurin bincike ma shaidar da za a ce ka kawo na an yi fyaɗe ba daidai take da shaidar za a ce a yi zina ba.
Amma ba ka ganin da gangan ne ake kawo maganar zina akan sha'ani na fyaɗe domin a kashe maganar ta lalace?
Eh, ai shi yasa idan aka yi gyara aka bambanta su a dokoki, kaga maganar ma kamanta su bai taso ba. Sa'an nan an yi sa'a yanzu mutane sun hankalta ƙwarai, yanzu an tashi ana har an fara zanga-zanga a ƙasa, kuma mun ji IG na 'yan sanda da kanshi ya yi magana, mun ji ana tsokaci a gidajen jaridu, ana ta faɗakarwa, masu wa'azi suna wa'azi, mutane dai sun ankara ƙwarai da gaske ana magana. Watakila shi yasa ma cases inda ake samu, wato matsalolin da ake samu na aiwatar da wannan laifin, kila shi yasa ma suke fitowa fili yanzu. Domin kwana-kwanan nan mun ji ma kotu ta yanke ma wani matashi hukuncin kisa akan ya yi ma wata yarinya fyaɗe kuma ta mutu a jihar Kaduna. Matashi ne mai ƙarfi ya sami yarinya 'yar shekara 5 ya yi mata fyaɗe har ta rasa rayuwarta. Kaga wannan wani irin abu ne mai ban mamaki, mai ban tsoro, mai ban firgici. Sannan mun samu labarai da yawa, har ma kwana-kwanan nan mun ji labarin wani da cijo ɗan shekara 50 shi ma wanda ya samu ya shekara 7 mata fyaɗe tana asibiti. Mun samu fyaɗe-fyaɗe da ake a cikin coci ma, inda yake kaga wurin ibada ne. Akwai wata yarinya a jihar Edo da ta je karatu, tana karatun jarabawa, ta je coci don ta samu kadaici aka yi mata fyaɗe. A jihar Oyo mun ji wata ita ma kwanaki an mata fyaɗe, kuma bayan an gama kuma aka kashe ta domin ta gane fuskokin waɗanda suka yi mata fyaɗen. To ire-iren waɗannan abubuwan da ke bayyana yanzu, to abin da ake muka yi tunanin wato Sufeto Janar na 'yan sanda zai yi a lokacin da yake ba da alƙalumma, bayanan alƙalumman yawan fyaɗen da aka samu a ƙasar nan cikin wata 5. Mun zaci wato Sufeto Janar zai ce duk ɗan sandan da aka samu da sakaci da bincike ko haɗa kai da masu laifi na fyaɗe, wato a kore shi kai tsaye. Kuma idan aka ɗauki irin waɗannan matakai, 'yan sanda za su tashi tsaye. Kuma ya kamata Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa ya kamata ya ɗauke bincike na laifukan fyaɗe ya mai da su hannun hukumomi masu bincike na kwakwat, wato CIB da sauransu. Yadda ake bincike na harkar kashin kai da sauran manya-manyan laifuka, a daina barin irin wannan ga hannun ƙananan 'yan sanda da DPO da 'yan sandan ƙauye, a dinka kai shi CIB su ma su yi mai bincike na kwakwat, kuma a kulle mutum kar a sake shi ko da tuhuma ce. Domin a America idan aka tuhumce ka da fyaɗe, to ba za a sake ka ba sai in doka ta walwale ka, ko da shekara nawa aka yi ana shari'a, ba kai dai ba beli. Daga tuhuma za a tsare mutum ba beli sai ran da doka ta sake shi.
Elfar, wannan magana ce ta dokoki da za a yi wa tsari ko gyaran huska domin a ba da dama a ɗauki irin wannan matakin da Mungadi yake ganin shine mafi a'ala. Amma tuni mun san Safeto Janar 'yan sandan Najeriya Ya bayyana cewa za a kafa teburka na musamman a kowane ofishin 'yan sanda wanda za a tsara shi aikin shi kawai ya saurari koke-koke game da fyaɗe. Ba a tabbatar ko an yi wani tsari na ba jami'an tsaron da za su wannan aikin horo, domin idan babu horo da bita da aka yi musu, ba su ma san kan maganar da hanyar da ake bi a yi bincike amma tabbatar da irin hanyoyin da za a bi a tabbatar da irin wannan laifin ba. Amma rashin hukunci, duk yadda aka yi dokoki duk ƙarfinsu, idan ba a aiwatar da su ga waɗanda ake yi wa wannan zargin ko aka kama su da laifi a kotu, anya kake ganin zai wani tasiri? Maimakon a ɓata lokaci na fitar da dokoki da ƙuduri, ai kamata a haɗa shi da tabbatar da irin waɗannan hukuncin an tabbatar ga masu laifi ko?
To, kusan shi babban sifetan Najeriya ya yi sara a bakin gaba, inda muka ji a ƙididdigan da suka fitar na alƙalamar kusan mutum 799 da aka samu da laifukan fyaɗe, an gurfanar da kusan mafi yawansu, wadda 52 ne kaɗai wadda ake ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Kuma kotuna ne ke da alhakin tabbatar da hukunci idan an tsara su bisa dokokin ƙasa.
Eh, amma su ma kotuna in baka ba su hujjoji da za su yanke hukunci akan maganar fyaɗe ba, ai shi ke kawo lalatar wurin a yanke hukunci, sai a yi hukunci gurgu ko kware-kware domin ɗan sanda bai gabatar da hujjoji da ma shaidu mai ƙarfi a gaban kotu ba. Kuma an ce wasu iyayen ma sai an yi nisa da bincike suke sun janye, wanda yana sanya 'yan sanda ko sun da sun so su gabatar da shari'a ko shaidu ba za su iya yi ba, domin wanda zai ba da shaida ya ce baya so a ci gaba da magana.
To, wannan saran da aka yi akan gaba shine ya samar da watan buƙata ta musamman na samar da kotuna na musamman da shi babban ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnati, wato Abubakar Malami, a wani taro da ya samu wakilcin babban sakataren ma'aikatar shari'a tare da watan shugaban hukumar kiyaye haƙƙoƙin al'umma ta ƙasa, a kan cewa za a kafa kotuna na musamman domin gaggauta shari'o'in da suka shafi fyaɗe. Wannan kotunan za a kafa su ne domin shari'o'in da suka shafi fyaɗe. Sannan kuma duka cikin bayanan da shi ministan ya yi a wakilcin da ya samu, an yi bayani akwai dokoki a ƙasa, za kuma a ɗauki waɗannan dokokin a gwara su da abubuwan da suke a yanzu, sannan idan da hali a sabunta. To, ina ganin dama abin da ake kokawa ga sauran kotuna, jinkiri wajen hukunci yake ƙara watan ta'azzara matsalolin da har wasu iyaye ke janyewa daga ƙarar ko daga shari'a. To, idan yau aka yi waɗannan kotuna na musamman da za su fuskanci waɗannan matsaloli na fyaɗe, ina ga za su samu cikakken lokaci na fuskantar matsalolin, sannan kuma gaggauta shari'o'in shi ma zai taimaka wajen watan tabbatar da shari'o'i da kuma hukunci akan waɗanda aka kama ko ake ganin su ne suka aikata wannan fyaɗen.
Malam Nasiru, a cikin gida zuri'a ɗaya, 'yan uwa na jini, akwai bazuwar wannan matsala ta fyaɗe. Shin menene rawar da iyaye kamata su taka da 'yan uwa akan wannan masifar, domin rufa mata asiri shi ke sanya take ci gaba da bazuwa cikin 'yan uwa, domin ana kaffa kaffa wurin kai magana gaba ga masu shari'a domin a yi hukunci?
Wato akwai tsari da ya kamata iyaye su riƙa yi na bin diddigin abubuwan da 'ya'yansu suke ciki a cikin gida kansa. Su kansu mutane ya kamata wajen haɗa maza da mata a wajen makwancinsu da kuma yadda suke gudanar da kansu a cikin gida kansa, ya kamata iyaye su saka ido a kai, su tabbatar da cewa da 'yan uwansu da wasu kawunansu da kuma musamman masu yin aiki a gida, duk an kafa musu wasu dokoki da inda za su iya zuwa, inda yara suke da inda ba za su iya zuwa ba. To idan aka ɗau irin waɗannan matakan, ko shakka babu za a yi wa tufkar hanci.
Mun gadi mu leƙa maganar ziyara da majalisar ƙasa ta dattawa ta yi cewa za ta zo ta yi jajewa al'ummar yankin arewa maso gabacin Najeriya da masifar ta'addanci na Boko Haram yake ci gaba da ƙarfi duk da irin matakan da jami'an tsaron Najeriya suke ɗauka. Su Ali Ndume, Uzor Kalu, Kashim Shettima, su Abu Kyari da sauransu dai suna cikin kwamitin da majalisar ta ɗora ma wannan hakki na zuwa su jajanta al'ummar Waɗannan yankuna da matsalar ta'addanci Boko Haram take yi wa ta'annaki sosai. Shin anya maganar jaji ne ke gaban al'umma a yanzu, ko kuwa magana a ga abin da jami'an tsaro suke, musamman sojoji da 'yan sanda, gurin yaƙi da wannan ta'addanci, domin a tabbatar suna yin shi bisa ƙa'ida kuma suna yin shi daidai, ba wai magana a je a yi jajanta ba, kamar ihu ne ake nema a yi bayan hari?
Wato inda ma abin ayar tambaya take shine mafi yawan wato waɗanda za su je wannan ziyarar duk 'yan yankin ne, kuma ba wanda ke bako ko wanda bai da cikakken masaniya akan abubuwan da ke faruwa a wannan yanki. Ba wanda bai je ya gani da idanunsa ba. Na san su Ndume ya je har makabarta ma, har rijistar sojojin da suka mutu ya je ya bincika, kuma ya yi magana akan abubuwan da suka shafi mutuwar sojoji da kayan aikinsu da sauran welfare ɗinsu da sauransu. Saboda haka dukkansu ba wanda bai san abin da ke faruwa ba. Jaje gaskiya ne, ziyara gaskiya ce a ce a yi jaje, amma dai gaskiya ba shine mutanen wannan yankin suke buƙatar ji ko gani ba yanzu. Mutanen nan zaɓen su aka yi, yankunan nan sun zagaya sun karaɗe garuruwan nan da ƙauyuka neman goyon bayan waɗannan mutanen da ake kashewa ɗin nan. Saboda haka don ka je ziyara ka sauka gidan sarkin Shehun Borno ko sarkin wani gari, ka ce ka zo ziyara, su talakawan ma da suka zaɓe ka ba su ko ganka ba, ba su ma san ka zo ba, domin da yawansu suna sansanonin gudun hijira, wasu kuma an kashe su. Saboda haka ba wannan ziyara yanzu ba ita ake buƙata ba. Abinda ake buƙata su yi amfani da kujerunsu da mukamansu da majalisar nan ta dattijai a matsa lamba ga hukumomin da yaƙi da ta'addanci da samar da tsaro ya rataya a hakkinsu a wuyansu, a matsa musu lamba domin a tilasta su su yi abin da ya dace a ceci al'umma. Ita kuma gwamnatin tarayya a tilasta mata ta fitar da kuɗaɗe a samar da tallafi na abinci da sutura da wurin kwana ga al'ummomin da wannan ibtila'in ya faɗa ma, ba wai a je a yi musu ziyara a yi musu jaje ba. Jaje na so nawa za a yi?
Yan Faruk, magana ce da wata ta yi haɓasa amma ba ta yi nasara ba, tun da mun san lokacin da suka yi matsayi na cewa a salami dukan shugabannin hafsoshin tsaron nan wanda suke ganin cewa sun ma kasa ko dabaru sun kare musu ko dai ba a ga nasarorin yaƙin da suka yi ba, domin ana ci gaba da kashe ɗaruruwan mutane duk da kuma maƙudan kuɗaɗen da ake ba su. To an dace cewa shugaba Buhari ma a gana da ya yi da su ta kwanan nan a karo na farko ya fito ya nuna cewa bai gamsu da nasarori ko aikin da suke yi na samar da tsaro a wayannan yankunan ba. Wannan ba ganin ita ce hanyar da watakila ya kamata majalisar nan ta bi ta ɗora ta matsa lamba cewa a sallami mutanen nan kuma a bincike su a tabbatar cewa zarge-zarge na cin hanci da rashawa da ake masu bai yi tasiri ba, in ko ya yi tasiri to a gurfanar da su a gaban kuliya?
To dama kusan abin da ya kamata majalisa ta mai da hankali kenan kusan tun da shi ɗaya daga cikin sanatan, Sanata Ali Ndume, shi ke shugabantan kwamitin soji, ya kamata ya zama shine gaba-gaba wajen tabbatar da irin ƙudurruka da suka shafi a dakatar ko a sanya ko a hana akan abubuwan da ke shafan yankinsa. Shi kanshi Abu Ibrahim ya taɓa riƙe kwamitin tsaro a jihar a majalisar tarayya ta wakilta dattawa. To kaga kusan ana ba su ƙarfin gwiwan da ma za su iya yin dukkanin abin da ya shafi aikin da ya shafi nauyin majalisa ne wajen sauke abin da ya shafi su kansu jami'an da aka ɗaura wa alhaki, waɗannan hafsoshin tsaro na soji, domin kawo ƙarshen matsalar da ake ta fama da ita a yankin arewa. Don ba ma yanzu maganan arewa ta gabas ko ta yamma, kusan yanzu arewa ce gaba ɗaya take cikin halin ha'ula'i. Har yanzu kuma sojojin da ake gani su ne za su iya taimakawa wajen daƙile wannan matsala, har yanzu tana nan tana ƙasa tana dabo. To abin da ya rage majalisa kenan a halin yanzu su gane cewa wato jajantawa Ba shi ne kaɗai zai amfani ba. Akwai 'yan gudun hijira dubun dubata suna nan a yashe a wurare daban-daban a faɗin ƙasa, baya ga yankunan da suke na arewa da ta yamma da ta gabar ɗin da suke da buƙatan komawa gidajensu ko da za su zauna cikin wani hali ne, amma kuma an yasar da su. Kaga akwai buƙatar su yi aiki da ƙarfinsu na majalisa domin komar da su gidajensu, na farko kenan. Na biyu, su yi watan dokoki ko kuma su samar da wato ƙudurruka da za su ƙarfafa wa shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gwiwa akan akwai waɗanda ake da su a ƙasa waɗanda za su iya gadon waɗannan kujeru da aka kasa sauke waɗannan hafsoshin tsaro na Najeriya.
Malam Nasiru, ziyara ta jajantawa ita ce mafi a'ala ko kuwa ɗaukar matakan fitar da al'ummar yankin arewa maso gabacin Najeriya daga ƙangi na yaƙin da 'yan Boko Haram suke ci gaba da kawo masu kuma ake ci gaba da kashe ɗaruruwansu?
To, ziyara siyasa ce kawai, kuma siyasar da ba ma za ta yi tasiri ba yanzu, saboda cikin mutanen nan akwai yunwa, akwai kuma tararrabi na in yau su ne gobe ba su ne ba. To, abin da ya kamata 'yan majalisar nan su yi, musamman ganin shi kansa shugaban majalisar dattawa daga arewa maso gabashin ƙasar nan yake, ba zancen a kwashi tawaga ne a tafi ba. Abin da mutanensa suke so a yanzu shine a yi bincike kuɗaɗen da aka ce an bayar a je a yi yaƙin nan ina suka shiga. Majalisa na da wannan ƙarfin da idan har shugaban ƙasa bai yarda ya cire mutanen nan ba, to ya kamata su da kansu su ɓullo ta wata hanyar. Ko da yake ana cewa su magen lamu ne ba sa iya cizo, amma dai ko ba don komai don su kare kansu ma ya kamata su fara wani bincike na waɗannan abubuwan, ba sai gwamnati ko kuma a ɓangaren shugaban ƙasa ya naɗa wani kwamiti na bincike ba. Ai lokacin da suna so a yi bincike kan wasu abubuwa, ai suna yin binciken nasu kuma daga baya su kai wa shugaban ƙasa. Ya suka yi magana binciken Babacir alal misali, ai su suka fara binciken badakalar da aka yi a can a arewa maso gabashin ƙasar wanda ya shafi 'yan gudun hijira. To in har za su yi wannan, ya kamata su yi wannan babbar badakalar wadda ta shafi kayayyakin yaƙi waɗanda suke daƙile wannan yaƙin da ake, da kuma kuɗaɗen da aka bayar domin a taimaka waɗannan 'yan gudun hijira su ji daɗin rayuwarsu har lokacin da za a iya mai da su a tsugunar da su a gidajensu.
Amma ana magana cewa ba a binciken ɓangaren tsaro a daidai lokacin da ake yaƙi, ko kuma ba a binciken ɓangaren tsaro kamar yadda majalisa take ko kake ba da shawara a yi, domin ganin cewa asirce ake ba su kuɗaɗe kuma asirce suke yin aiki. Hasali ma ba a ganin waɗancan tsofaffin da suka yi aiki lokacin Jonathan, ai ofishin mai bayar wa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro shi ya yi binciken da ya bankaɗo barna da ƙazantar da sace-sace da aka yi da kuɗaɗen yaƙi da ƙungiyar Boko Haram.
Ai yawa yawan mutanen nan sai ka ga general an kai shi inspector ya ne masa bayanai. An riga an karya wannan. Lokacin da wannan gwamnatin ta shigo ta karya wannan harkar sirrin. Saboda ai an kai wasu EFCC, kuma a EFCC ɗin nan ai sergeant ne ko inspector ko superintendent na police shine zai zaunar da general fa ya masa irin waɗannan tambayoyin. Saboda haka su waɗannan ba wani ne ya zaɓe su ba. Waɗannan kuwa ai 'yan majalisa ne na dattijai da mutane al'ummar waɗannan wuraren da ake gallazawa su suka zaɓo su. Saboda haka suna da 'yancin su yi wani bincike, duk binciken da ya kamata a yi. Kuma a inda muka koyo wannan tsari a Amurka, ba irin binciken da ba mu ga an yi ba. An wa CIA ma bincike, an yi wa sojas bincike, duk yaƙunƙunan nan da ake na Afghanistan da wasu wurare da Iran da ina ne, duka ba irin kwamitin bincike da ba a ba wanda a bainar jama'a ma aka yi irin wannan bincike-binciken. Saboda haka zancen bincike ya wajaba, kuma su ne ya kamata in dai har ɓangaren shugaban ƙasa bai ba, suna da wannan hujjar yin bincike.
Mun gadi wata matsala da ake fuskanta shine su 'yan majalisar nan da ya kamata a ce suna iya wannan binciken. Ana zargin cewa wasu daga cikinsu ai suna da masaniya akan taɓargaza da ake tafka a ɓangaren tsaro, in ma har ana tafka, musamman in kai la'akari da cewa hakkinsu ne su sa ido a kuɗaɗen da suke badawa, su je su tabbatar su gano wa idonsu ko an kashe kuɗin nan bisa ga ƙa'ida kamar yadda kundin tsarin mulki Ko a kasafin kuɗi ya tsara a yi, kuma hakkinsu ne su yi kasafin kuɗin, su je su sa ido su ga an tabbatar an yi abun da suka tsara a kan kasafin kuɗi. Wannan ba gan shi yasa ya ba su ƙarfin gwiwa cewa za su iya gudanar da wani bincike akan ɓangaren tsaro, tun da su suna da masaniya kan abin da ake, kuma hakkinsu ne su yi bincike su tabbatar an yi daidai.
Wato zarge-zargen kashe muraba ya yi ƙarfi ƙwarai ga harkar dokoki tun daga majalisar wakilai hatta dattijai. Waɗannan zarge-zargen an daɗe ana yin su, amma dai yanzu ne suka fi ƙamari, suka fi wato ƙarfi, cewa ana yin abu ba daidai ba, amma in aka bi mataki mataki, aka bi sawun abin, sai a tarar da cewa akwai hannun waɗansu 'yan majalisa, musamman ciyamomi na kwamitocin da abin ya shafa, sai ka same su dumu-dumu da hannu cikin kashe muraba. To irin waɗannan zarge-zargen ne ke hana su yi cara a duk lokacin da ana buƙata a gano wani, a bankaɗo wani abu, domin mafi yawa ma in ka ji majalisa ta bankaɗo a wani abu, to don a samu wani abu ne, domin binciken kwana 2 za ka ji ya shiru. Duk binciken da aka yi, kashi 90% baka koma jin labarinsa, ya riga ya bi iska.
To a shirin na Idon Mikiya kashi na biyu a wannan safiyar, a nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin Malam Nasu Zaharuddin, Shu'aibu Mungadi da Umar El Faruk Ahmed, Umar Faruk Musa ne ke cewa mu kasance lafiya. Barkanmu da safiya. Sai gobe idan Allah ya kai mu a daidai wannan lokaci za mu dawo da wani shirin kamar da aka saba. Mu huta lafiya.